Abu guda biyar da maza ba su sani ba dangane da mata. Na farko shine, abun da maza ba su sani ba shine abun da mace ta faɗi daban, abun da take nufi daban. What women say and what she mean are two different things. Idan mace ta ce tana son ka, tana ƙaunar ka, you understand, amma kuma ba ta kiran ka a waya, ba ta baka lokaci, kana ganin ta da wani, to ƙarya take yi. Su mata suna yaudaran namiji da baki ne. Sai su ce maka tana son ka, tana ƙaunar ka, amma kuma ba ta kiran ka, ba ta baka lokaci, ba ta nuna maka soyayya a aikace. Farko abin da za ka fi dubawa, abin da take aikace ya daidaita da maganan baki da ta ce tana son ka, tana kiran ka, tana baka lokaci, tana jin maganarka, tana girmama ka, you understand, tana jin maganarka, shine abin da za ka fi lura da, ba maganan ba. Da zaran ka ga maganan bakinta ya bambanta da maganar da take yi, kawai ka watsar da maganarta. Na farko kenan. Na biyu shine sai mace za ta yi feeling ɗinka ne kafin ta so ka. Yanda ka sa mace ta ji ne. Idan mace ta ce maka, idan misali kai ne kake ta kiran mace, kai ne kake ta chasing ɗinta, kai ne kake ta binta, kai kake investing, kai kake yin komai, ita ba ta yi, ba za ta so ka ba. Ita mace wanda bai damu ba, wanda bai da lokaci sosai, wanda ita take mishi abu shi ta fi son shi. To ya kamata ka san wannan, very important. Idan kai ne kake yi, you understand, to za ta iya rabuwa da kai a koyaushe saboda ba ta saka a zuciya ba. Sai mace ta saka a zuciya ne shine za ta so ka. Sai tana maka invest, sai tana investing, you understand, wato tana yin abu, tana maka abubuwa, tana kiran ka a waya, tana baka lokaci, tana iya maka kyauta, tana iya maka wani abu, shine zai sa ta tsaya. Idan kuma kai ne kake yi, ba ta saka a zuciya ba, in wani ya zo za ta iya dumping ɗinka ta rabu da kai, ba abun da ya shafi mace. Na uku shine mace are loyal to their feelings, not to your sacrifice. Ita mace kullum abin da zuciyarta ya raya mata ne, ba wai abin da ka yi mata ba. Za ka iya siya mata mota, za ka iya siya babanta da mamanta, za ka iya kai su hajji, za ka iya mata komai, amma a zuciyarta yanzu ta yi tunanin wannan ma bai kai ka ba, amma shi ya kwanta mata a rai, to za ta iya rabuwa da kai. You understand? To maza ba su san wannan ba. Shi mace, namiji ya ɗauka abin da ya yi wa mace ne zai sa ta zauna, ta yi mishi biyayya, ta girmama shi, kar ta so wani. A'a, they are loyal to their feelings, not to your sacrifice. Kullum zuciyarsu first, ba abin da ka yi mata ba. Ya kamata ka san wannan, very important. Shine lokacin da kuke soyayya da mace za ta gwada ka. Akwai lokacin da za ta daina kiran ka, you understand? Za ta daina damuwa da kai, ta gane cewa shin za ka damu, hankalinka zai tashi. Da zaran ka damu, ka tada hankalinka, to nan za ta samu daman controlling ɗinka. You understand? Nan kuma za ta ringa neman waƴansu abubuwa, in baka yi ba, ba za ta kira ka ba. Nan mata suna gwaji ne su gane namiji wanda yake da masculine energy ko kuma wanda yake tsoro. Nan take mace take gane mai rauni da mara rauni, that is mai strength da mara strength. A nan mace take ganewa. You understand? Na biyar shine mace tana playing wani method a relationship, pull and push ko kuma wishy washy. Wata rana za ka ga ta baka lokaci, wani lokaci kuma za ka ga ta canja maka. You understand? Da zaran ka ga mace tana yin wannan abun, to tana soyayya da mutum biyu zuwa uku. You understand? Ba ta baka lokaci, wata rana ka ga ta kira ka lafiya, wata rana ka ga ta canja. A'a, tana soyayya da fiye da maza fiye da biyu. Shi ya sa ka ga tana baka wishy washy behavior. Ta baka lokaci, wani lokaci ta kira ka, wani lokaci ba za ta kira ka ba. To tana soyayya da namiji fiye da biyu. Ya kamata maza su san wannan. Na shida, abun da ya kamata ka gane, in mace ba ta girmama ka, ba ta son ka. Da zaran ka ga mace ta daina girmama ka, ta daina son ka. Shi girmama da soyayya yana tafiya tare ne. In ka ga mace ta daina girmama ka, to ta daina son ka ne. Ba sai wani ya gaya maka ba. Ta fara girmama wani. Da zaran mace ta daina girmama ka, ka san cewa ta daina son ka. Allah sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai. Duk wanda yake so ya min magana a WhatsApp, in sha Allah zan gaya mishi kuɗin.